Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin Afirka Gari Ya Waye kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi wato kallon tarbiyya a yau, mun karanto muku wasu labarai na safiyar yau, wasu kuma na daren jiya, inda muka kuma tattauna akan labarai. Yanzu kuwa muna tare da wato babban bakonmu ne Umar, barkanmu da dawowa.
Barka da dawowa, Fa'iza. To, kamar da ake kallo dai, bakon namu ya riga ya shigo.
Ina shakka.
Kuma insha Allah yanzu kai tsaye za mu shiga cikin maudu'i. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, bakon namu na wannan safiya ya riga ya shigo, yana kuma tare da mu kai tsaye a cikin wannan zaure, wato Honorable Shamsu Lawali Bilbis, wato ɗan siyasa ne, sannan kuma masanin harkokin tsaro da sharhi kan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Malam Umar, barka dai.
To madalla.
Ah, na gode.
Yawa. To kasancewarka bugu biyu za mu yi yau.
Gaskiya ne.
Ka fito daga jihar Zamfara, jihar da take fama da maudu'in ma shine kamar yadda muka gabatar kafin shigowarka, shine wato rashin tsaro a jihar Zamfara da sauran jihohin Najeriya, musamman ma wato arewa maso yamma inda harkokin tsaro suka taɓarɓare.
Gaskiya ne.
Shin ya kake ji da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa musamman a jihar ka ta Zamfara, kafin mu koma ɓangaren siyasa?
Wannan gaskiya ne. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana 17 ga watan 1 shekara ta 2022. Kamar yadda kai mun tambaya akan matsalar tsaro musamman a jihata ta Zamfara. Wannan wani abu ne wanda a arewacin Najeriya muke fuskantar ƙalubale, musamman jihata ta Zamfara a ɓangaren harkar tsaro. Wanda shi wannan abu ne wanda ya fara tun su masu yin abun suna yin shi kusan a ɓoye, har ya zamanto sun samu wata dama na ganin ba a ɗaukan mataki, ya zamanto yanzu ana yin shi a buɗe. Sakamakon musamman kamar jihar ta Zamfara, abu ne wanda duk wanda ke jihar nan ya riga ya sani, ya citara ya wuce duk inda ake tunani. Misali, mutanen nan da farko kowa ya sani a jihar Zamfara ba za su zo maka da rana ba, ba za su zo garin ku da rana ba, sai cikin dare. Cikin dare kuma ba za su bar fuskar sa a buɗe ba, sai sun rufe. Yau an waye gari ba za su zo ma cikin dare ba, da rana za su same ku kuma fuskar su buɗe. Wanda wancan yayi ba a ɗauki mataki ba, wannan yayi ba a ɗauki mataki ba. Wanda ita kuma gwamnatin nan tamu wadda take ci yanzu, wani abu ne wanda take yi kullum cikin zargin wane ne yake mata kaza, wane ne yake mata kaza, ba a focusing akan matsalar tsaron ba, balle a samu maslaha akai. Idan sasanci za ku yi, wa'annan mutane kuna iya kiran su me suke so. In kuma mataki za ku ɗauka, akwai matakai daban-daban. Wanda na tafi gida, ina ganin watan da ya wuce, a ranar da na tafi, ranar daren sun tarba hanya, sun ɗauki mutane, sun kashe wasu, wanda wannan yana zamantowa kullum ne ake. Kaga kamar matsalar Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi, Niger State, wasu local government ne daban-daban wanda suke boundary da jihar Zamfara, su ne abin ya fi shafuwa. Amma ka tsaya ka ɗauki jihar Zamfara tsuguranta, ba ka da wata local government ɗin da za ka cire ka ce ita wannan local government ɗin tana free.
Babu.
Babu ta, ni ban san ta ba a matsayin ɗan Zamfara.
Sai dai Gusau ɗin kenan ko?
A cikin Gusau ko a nan in ka zo akwai garuruwa wanda suke kusa da Gusau ɗin ne, suna under Gusau. Kaga su ma suna cikin wannan matsala. To kaga abu ne wanda shi mai girma gwamnan na jihar Zamfara ya koma kan matsalar tsaron nan, ba kokwanton wane ya kawo min matsala ba ko ina zargin wane. Kamar yadda na samu wani labari, na saurari wata firar da aka yi da wani mai fira da bai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara akan suna zargin Janar Ali Gusau yana da sa hannu, saboda shi ne yake da kaso 70 cikin 100 wajen haƙan ma'adanai na jihar Zamfara. Wanda a cikin maganganun na samu kuma wani Farfesa something waye a Katsina ya sharhi akan magana cewa wayannan suna so su riƙa harba mutane kamar ƙwallo ne, kuma haka take. Ali Gusau da gwamnan jihar Zamfara abu ɗaya ne.
In ka tuna baya, shekara 2020, 2019 ɗin da muka fita zaɓen da aka yi, kamfen ɗin da aka yi da waye, idan gwamna ya tsaya ya hau mambari, zai ce Ali Gusau mutumin kirki ne, zai ce Ali Gusau bai da matsala, zai ce dan ni suna fati ɗaya a wannan lokaci. Yau an waye gari gwamna ya bar PDP ya dawo APC. To yau Ali Gusau ne kuma mutumin banza gurin shi. Wanda kuma kaga abin sai ya kasance siyasa. To mu aje siyasa, mu ɗauki tsuguran ceton mutanenmu na jihar Zamfara. Wace mafita za mu bi? Mu jihar Zamfara, abin da ya sa abin ya muna worst, abu ne wanda ana yi amma baya faɗuwa.
To amma kafin mu ƙara gaba zuwa abubuwan da ke faruwa ɗin, a baya kayi wata magana ta cewa idan gwamnati na son ta sasanta da mutanen, ta sasanta da su, in kuma so take ta ɗau matakin ƙarfi na soji, ta ɗauka. Kai wanne ka fi ganin ya fi dacewa da jihar Zamfara a daidai wannan lokacin?
Eh, to ai ka san kowane, kamar yadda kai mu wannan tambayar, sai an gwada shi. Ai ya ce ya yi sasanci, wanda duk wanda ke cikin jihar Zamfaran nan, sasancin da aka ya san ba haka ake sasanci ba. Shi sasanci abin da yake buƙata, kai mai laifi da wanda aka yi ma laifi a tsaya a yi reconciliation.
A daidaita.
Ba ka Yawwa, a daidaita, na yadda, ka yadda, kuma makaman da kake da shi ka aje. Amma na zo na ce ma na yadda, kila ina da mutum 100 suna a daji ba tare da na sanar da su ba. Kaga sasanci ba zai yi ba. Sannan mu mun san an saba ɗaukar soja daga nan a tura jihar Zamfara ya ce su dawo zai yi sasanci.
Haka ne.
Kaga mun samu wannan matsalolin, wanda yanzu yaro duk matashi iri na a jihar Zamfara, in ka ɗauki waya ka kai wani posting akan jihar Zamfara a taimaka muna da addu'a, muna cikin wani yanayi, zai iya tura ma a kamo ka. Wannan ana yin shi buɗe.
A yanzu haka?
Lokacin rufe network ɗin da aka yi a Zamfara, bara in gaya ma, kashin mummuki aka yi mutanen Zamfara.
To kamar ya?
Garanti wannan ka gaya ma kowa.
Kamar ya?
Yawa, ai rashin network, yau in akwai network zan iya abu ya faru a yanki na in posting a social media a gani, al'umma da wasu za su yi man addu'a, wasu za su yi man Allah kyauta da sauransu, wani za a yi tausaya. Amma babu wannan, an rufe man network, in abu ya faru da ni wa zan faɗi ma?
To amma gwamnati ta ba da dalilanta na rufe wannan layuka din yau cewa don ƙara, saboda su 'yan bindigan kama aka ga alamu sun fi ma amfana da network din, saboda da ita ake cinikin fansa, da wayan nan ake suke harhaduwa, da wayan suke samun masu musu safar kayayyaki da sauransu.
To bari ka ji. Rufe network bai sa aka fasa cinikin fansa ba. A gari na, a ƙauyen gari na, a ba network an kwashi mutane maza da mata. Network ɗin da suke in sun shiga da ku daji, ai ba network, cikin ku za su yi assign na guda cewa kai ka je ka karɓo 500,000 na kowa, duk ka san su dama 'yan garin ku ne. Kai za a rako a kawo ka bakin daji, ka zo gida ka faɗi cewa an ci in kai kaza, an yi yafi a ƙirga. Akwai garuruwa kusa da mu, akwai wadda na sani mace ce, ita ta dawo gida aka ce ba za ta koma ba, ta yi rantsuwa da ko kwananta zai kare saboda wa'anda ta baro suna cikin matsala, haka ta koma. Sannan wannan abin da nake gaya ma, duk wanda ke jihar Zamfara ya san haka ake, in dai za ka faɗi gaskiya. Yanzu kamar buga ma misali, a jihar Zamfara mun kai lokacin da yanzu yan bindigar nan za su iya zuwa su sa muku tara a garinku. Yankin nan na Shinkafi kusan suke da shi. Kamar akwai karamar hukumar Bungudu Local Government da na sani, wanda a nan ne secondary school shekara ta 6, na san garin nan ciki da waje. Akwai wani gari da ake kira Na Huce, ba kawai ba ne, yana kusa da Bungudu nan, babban gari ne. Sun shiga sun kwashi mutane, sun sa haraji sun biya. Sun shiga sun kwashi mutane, sun sa haraji, sai ba su biya ba, suka riƙe mutane, suka kuma zuwa suka kwashi mutane. Yanzu jiya mutanen garin sun kai ga har sun kasa haƙuri, sun fito sun yi zanga-zanga a fadar gwamnatin jihar Zamfara, wanda mutanen nan sun fi ƙarfin mutum 1000 wanda suka zo wurin nan, su duk ma abin da zai faru da su ya faru da su. To kaga mai girma gwamna zai hito ya ce ai su wane suke mai kaza. Yanzu kwanakin baya abin da ya ce, ai duk ɗan jihar Zamfaran da ya san bai da sa hannu a cikin matsalar tsaro ya hito ya rantsuwa. Su ko matasa wa'anda yau kai ka tashi rayuwarka ka ta'allaka ta akan me zaka samu, yau zai rubuce rubuce kai posting, in ba wannan posting din na magoya bayan shi ba, yau in ka rubuta ana abu a Zamfara, To sai in ba a gani ba, wa'anda ya target din su riƙa diba mai wannan matsala.
sai a sa a gama. Amma akwai ma musamman
Akwai musamman wa'anda ya target za su riƙa diba mai wannan matsala. To kaga wannan wani abu ne wanda duk ɗan jihar Zamfara yanzu wanda ya san me yake yi, to ko da zai rasa ran shi, ya kamata ya fito ya faɗa gaskiya, don ita guda ce.
Kuma ya faɗa ma al'umma domin wasu su taya shi addu'a. Baka san baiwar da Allah ya mano ba. Turu wannan baiwa wani in ya roƙan ma Allah, Allah zai iya an san roƙon shi. To amma an ce ba za ku faɗi ba, kuma akwai matsala.
Shi wannan gwamna Matawalle ya gaji wannan wato rashin tsaro ɗin daga gwamna ya wanda kuma a baya an yi ta ganin kamar sakaci ne na gwamnan, ana rigingimu, shi yana tafiye-tafiyensa. So yanzu aka shigo har inda ake a yau. Me yasa koyaushe ba a kallon wancan lokacin da yadda sadda rigimar ta fara, kamar yadda kake cewa da sai cikin dare, sai su rufe fuska, sai sun yi kaza suke zuwa, amma yau a buɗe a buɗe? Me yasa ba a zargin yadda gwamnatin baya ta yi har sai ake mai da hankali akan wannan?
Wannan gaskiya ne. To ka san kamar yadda ka ɗauke kanka haka al'umma za su ɗauke ka. In na fahimce ka, gwamnatin baya tabbas an yi wa'annan abubuwan daban-daban, amma ban tunanin kullum tana kama sunan wani akan tana zargin shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, gwamnatin baya kafin wannan ta yi, ita ta fara sasanci. Akwai wani da ake kira Baharin Daji, duk wanda ke Zamfara ya san shi. Gwamnatin baya ita ta fara sasanci da wannan Baharin Daji. Ƙarshe ya bijire akan sasancin da suka yi. Gwamnatin nan ta gano sasancin nan ba shi ba ne suke nema, ta ɗauki mataki wanda aka sa matakan tsaro da 'yan sa kai da waye. 2018, duk wanda ke Zamfara ka faɗi mashi ya san da haka. In ka san wani abu da ake kira yabanya a gona, kamar ka yi shuka ya zamanto ba wani dabba da ta zo ta ci ta yi tsiro. Akwai manoman da ba su yi shuka ba, dawa su da masara yabanya ta tashi suka girbe, alamun babu wani Ba wani su manoman jihar Zamfara yabanya, saboda babu 'yan bindigai, an kwantar da su balle su shigo daji su barna.
Su 'yan bindiga.
Yabanyan nan ita ta girma har ta yi tsiro, suka girba, suka yi amfani da ita ba tare da sun yi shuka ba. 2018 17 sun san da haka 'yan Zamfara. To maimakon kuma duk gwamnan wannan 36 state da muke da shi a Najeriya, duk gwamnan da ke Najeriya gaba ɗaya, ba wanda ya kamata ya rungumi mutane gaba ɗaya irin gwamnan jihar Zamfara.
Me ya dalili?
Dalili na shine abu ne wanda ya same ka bagatatan, baka san da shi ba.
Shi zama gwamna ɗin kenan.
Sosai sosai.
Haka ne.
Saboda ka yi takara, local government ɗinka ma baka ci ba. Na ɗaya kenan. An zo an shiga shari'a, kotu ta ansa unexpected ta baka. A wannan lokacin ka gode ma Allah. Duk abin da mutanen nan ke so na jiha sai ka yi ƙoƙarin yin shi. Za ka yi, ba ka tsaya manyan jihar nan ba za ka dinga zargi, ka ce wannan ne, ka ce tsohon gwamnati ce, ka ce yanzu ma'ana PDP ya bari, a PDP muka san shi, a PDP aka ba shi kujera. Amma a firar da na saurara ga shi mai magana da yawun shi, yana faɗin cewa duk matsalar tsaro ta jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya, hasali PDP ce da NPDP. To ka ji wannan magana, ya shekara ɗaya da barin PDP. To kaga kenan tasu ce matsalar, sun san da ita dama. Tunda yanzu ya kalubalanci Ali Gusau, har suna maganan cewa ai matsala ta PDP ce da NPDP. To kaga matsalar tasu ce, sun san da ita. Maganar mu ya tsallako ya ce muna wane ne mu yadda da shi, ba maganar yadda ga wanda ke mulki yake ɗaukan mataki akan mulkin da yake yi. Ka gane ko?
Kenan da yanzu da alamu da kwai siyasa a zargin da kake kenan a yaƙi da 'yan bindiga a jihar.
Eh, kamar yanda shi kan shi wannan professor ya faɗi wanda nake gama, wanda ya sharhi, wani professor a university ta Katsina, ya ce sun ɗauki mutanen Zamfara kamar suna playing ball ne a matsayinsu na 'yan siyasa tsakanin PDP da APC.
Wato match ake buga.
Kamar suna wasa da hankali. To in ba wasa da hankali ba, a yanzu kamar a ce ɓangaren Abdulaziz Yari ne ya hito yana zargin Ali Gusau, sai a ce APC da PDP.
Eh, haka ne.
To amma kai gwamna ne, baka shekara da dawowa APC ba, kuma PDP nan ita ta kai ka inda kake, Allah ya kai ka, ita ta zama sanadi.
Eh, haka ne.
To amma ka manta da haka, su gwagwarmayar da kai da su, su ne mutanen kirki sanda kana tare da su. Yanzu ka basu, su ne kuma mutanen banza. To kaga siyasa suka sa su bata ma wanda ba su tare da shi, wanda suke tare da shi duk wannan da yake za a iya rufa shi.
Na. To an ce ma kamar shi wannan mataimakin gwamnan jihar kamar dan gidan shi Janar Ali Gusau din ne ko?
Eh, dan dan shi ne tabbas.
To amma ai ba akwai wasu jihohin da za ka ga idan ana takun saƙa sai a wato sai a addabi shi Shi mataimaki, watakila wasu lokutan ma har ta kai ga an tsige shi, amma ba mu ga haka ya faru a
mataimaki. Eh, to ai wannan yana faruwa daga yadda abu ya zo. Kai da kake gwamna, ai ba ƙoƙarin kai kai ka gurin ba.
Yau na ɗauko ka matsayin mataimaki, mun yi campaign, mun wahala, mun komai, ni na kashe kuɗi na, muka ci zaɓe. Sai muka zo na ce ma wannan jam'iyyar da muke ba lallai ba ne ta kai mu ga gaci next tenure, bari mu canza sheƙa. Sai ka ce min baka zuwa, zan impeaching ɗinka, bi hanyoyin da zan bi, yan majalisu da wayan ta petition kanka har a cire man kai zan yi. Amma yanzu abin da mu muka ɗauka, shi wannan mataimakin ya hishi alƙibla. Saboda shi ya tsaya gidan da yake.
Shi ya tsaya Gidan ya ƙi ya canza.
Kin gane kenan. Amma kai da kake ta yau, inda yau in ya ci zaɓen 2023 da za mu burin shi ya cika, yana iya koma PDP shi, tunda moɗa ne sarkin wanka, ko ba haka ba?
To amma sai a jira sai hakan ya
Misali, a to ai Alhamis mai kyau ji Hausa, daga Laraba ake gane ta ai. Ko ba haka ba ne? To kaga shi wannan da ya tsaya a wurin shi, shi na ji firai shi mataimakin gwamna inda yake cewa shi PDP ba zai wanka ba, don ana gadanta gadanta suka yi, mahaifin shi ita yake, kuma bai batta ba, kuma shi ma ba zai batta ba.
Eh, haka.
To ashe ka dan bai batta ba ba laifi ba ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Shi kuma da ya batta ba laifi ba ne, amma kuma a yanda takun siyasa yake, shi da ya batta, to in ya ce zai cire wannan da ya bari a wurin, shi kanshi ya san yayi wani abu wanda jihar Zamfara za ta kalubalance shi, tunda su ma yan PDP sun fara magana ai kujera PDP aka ba, ba APC ba. A yanda shari'ar ta zo, ai PDP aka ba, APC ba magana ta mulki a 2019. To ya tsallaka ya koma APC, har sun kai kotu akan cewa ai kujera ta PDP ce. To kaga magana shi ya zanna magana cire wani, ai ba nashi ba ne kuma.
Lallai kuwa.
To ka gani.
To a matsayinka na masani a cikin harkokin tsaro ɗin nan, kuma matashi wanda galibi 'yan bindigan nan matasa ne, waɗanne hanyoyi kake ganin zaka ba gwamnati shawara ta yi don ganin cewa an fidda mutane daga halin da suke ciki?
Wannan gaskiya ne. To na farko dai, kamar yadda ka neme ni da in ba gwamnati shawara, ni abin da nake gani a nan, ka san na farko babu abin da ke kawo na ƙasa a cikin al'umma irin mai da matasa baya. So da shi matashi kusan shi ne ƙashin bayan al'umma.
Haka ne.
Duk lokacin da aka ce ma matashi a cikin al'umma yana da yawa kuma ya samu matsala, to al'umman nan ta samu matsala. Wanda in ka auna a jihar mu ta Zamfara, babu ka ganin an zo an yi wani creating wani abu Na matasa.
Na matasa.
Kamar matashi ne, yau ni graduate ne, I'm a graduate. To amma nawa ne a Zamfara?
Ka kammala jami'a.
Na kammala. To nawa ne iri na a Zamfara wanda ba su ma san ina za su je su mika takardun balle su tunanin samun aiki? Suna nan. Yanzu a Zamfara akwai mai ɗaukar 7,000 Albashi.
Albashi. 7,000.
To 7,000, to ka gaya min, ita 7,000 zai ci abinci ne, zai ba matar shi, zai taimaki uwayen shi, zai yi mi, amma ba wannan ne gaban su ba. Ya za su kawo rudani domin duk abin da ya shigo Zamfara su tura shi, su ce sun tura shi ɓangaren tsaro. Kaga wannan kenan. Sannan muna da wata matsala. Yau ba digiri gare ka ba, ko masters gare ko doctor ne kai, ana iya ɗauko yaro wanda ko secondary school bai gama ba a fifita shi A kanka a ɓangaren siyasa.
A kanka.
Ko da ba siyasa kake ba, ya Allah ba ruwanka da siyasa, kai aikin gwamnati kake, shi ka focusing a kan shi. To wannan matashi kila yana da wani ubangida a siyasance, zai iya zuwa yana ma iya ma alfaharin zai sa a cire ka aiki. To kaga wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa jihar ku ta koma baya. Don kaga yanzu kamar mu jihar mu ta Zamfara, sai dai ya zami mu samu zaman lafiya kafin tunanin ya zami kawo mata ci gaba.
Haka ne, tabbas.
Shine tunanin mu yanzu.
Tabbas.
Ya za mu samu zaman lafiya tukuna. To zaman lafiya, ai duk mai ɓoye ciwo zai rasa magani.
Eh, tabbas.
Amma in baka ɓoye ciwo, Allah zai haɗa ka da wani ya zama sanadiyar samun maganin ka. Abin da yasa na ce haka, yanzu muna cikin matsala, sai aka ce ka in yi bayani, ka in gaya ma kowa. In ma ne bayanin za a kama ni, sai na ji tsoro ne shiru.
Matsalar ta ƙaru.
Matsalar ta ƙaru. To amma yau in na hito na ce a taimaka min, ina cikin damuwa, wani Allah kaɗai san baiwar da yake da ita. Idan ya min addu'a, Allah zai iya ansar roƙon shi, sakamakon haka in samu sauƙi. To amma kuma kaga ba wani abun da za ka ce a matsayinka na ɗan Zamfara matashi, kana social media, yau kaga abu ka yi posting akan abu kaza ya faru, yanzu za a hito yanzu kaga irin akwai Gumi da an kani an kashe mutum ya kai kusan 200, amma gwamnatin nan cewa ta yi mutum 50. To ko mutum 50 ne ba mutane ba ne? To bari in gaya ma Malam Umar, yanzu a jihar Zamfara babu abun da muke buƙata wanda ya wuce addu'a.
Haka ne.
Ba magana ba ce ta mu zargin wane ne ko wancan ne ko wannan ne, babu abin da ya wuce addu'a. Kuma shi gwamna ya sani wannan wurin da yake barin shi zai kuma kafin shi an yi wani. To ya cire maganin na zargi wancan ko wannan na da a'a, ya tsaya shi mutanen nan sasanci suke so ko za a hito musu ta bayan gida ne.
Ai ka ga magana yanzu tun ana ni akwai lokacin da yana farko farko inda yake waya sun kama wani, yake cewa shi ne fa ku sako shi.
Eh, na ji wannan.
Ka gani, shi ni ne nike magana da ku, ku sako shi. To kaga kai gwamna kana magana da ɗan ta'adda, abun kunya, ina gwamna ina magana da ɗan ta'adda ya kidnapping ɗin wani hakimi nawa, ina roƙon shi ya sako man shi, yana dragging sai na biya shi. Kaga wannan an yi su a buɗe, amma ba su faɗo a lokutan baya, wanda ko a yanzu din ba kowa zai iya faɗi maka su ba. Wannan period ta matsalar jihar Zamfara, in za mu fara ta za mu iya wuni, saboda abu ne wanda na san shi kamar yin wa ciki na, ba wai ana gaya min ba ne ko kuma ana kira na a waya ko ana tura min, a'a, ina gani da ido na, wanda yanzu za su iya zuwa da rana su ɗibi abu su wuce. Kakka ce wai masu yin abin nan fa baki ne.
To.
Ina so ka sani.
An san su, sanannu.
Kakka ce baki ne. Yau za a iya yiwuwa misali, ai kamar yanzu misali a ce an haife ni nan, ko da ni wata kabila ne ko misali, to sai aka ce an haife ni nan, ai dole a samu wanda sun sani. Duk wanda ka san ana nema, wani Turji, wani waye, ba wanda ba a sani ba. Ai ba wanda ba a sani ba. A'a, abu ne wanda gwamnati ta yi sakaci na nuna mutane cewa a'a, sasanci ta da su shi take so.
Ba ɗaukan mataki.
Ba ɗaukan mataki ba. An yi lokacin da za su zo garin ku, ni na san da garin da suka je da yamma, ban mantawa, da azumi suka ta kashe mutane tun ƙarfe 5 na yamma suke cikin garin har 8 na dare, amma ba wanda ya je. Na san da wannan, ba wai labari aka ban ba. Akwai Hausawa waɗanda wasu sun za ga wasu suna shayan maganin bindiga ne waye, ko kuma su sa kansu su za su kwatan garin su yanci. To a nan lokacin aka kama ka da wannan matsalai, gwamnatin ta ɗauke ka. Shi ya buɗe baki ya ce duk wanda ya kama da aiki na sa kai na irin ka ce za ka ɗauki wani taimakon garinka ko makamanta haka, to in ya kawo ka Abuja sai an rasa inda kai, kuma an kawo mutanen Abuja.
An kuma rasa inda.
Akwai waɗanda an kawo su Abuja, kuma shi ya san ya kawo su, kuma an kawo su, kuma shi ya magana. To kaga wannan abu ne wanda
To so ake mutane su zauna a zo a kashe su, eh, ma'ana a zo a kashe.
haka ma ake Yanzu an ma zama hakan a jihar Zamfara, yanzu a haka ake. In ka ce kai za ka tashi, to yanzu damun ma da wa'annan abu suka samu, idan yanzu ka ce garin ku kun ɗauki matakan tsaro irin ku fito kuna duty na kariya, Allah ya kare ku a garin ku, to in suka gano, to su kuma sun sa ido kenan, sai ran da suka ga cewa sun ci dunin garin ku, sun samu galaba a kan sakamakon sun san in za su shigo su operation tun daga ƙarfe 8 har zuwa 1 na dare, babu wani wanda zai gitta musu.
Ba a samu wa'inda suke wato kiran jami'an tsaro ne su bayyana musu abin da ke faruwa?
To abin da ke faruwa yanzu, na kira jami'in tsaro misali, jami'in tsaro na ma ya ce miki baya da mai a mota. Ko kuma jeki zai zo. Yanzu kamar wanda na ce ma na tafi gida an yi shi, ai jami'an tsaron sun zo. Idan suka zo suka harba, suka harba, sai su kwanta. Su kuma sai sun jami'an tsaron duk sun gama abin da suke, sai su fito su tarba. Yanzu sun kai ga highway suke karbewa a Zamfara. Wannan babban titin shi za su tarbe, su harbi motoci, wasu su faɗi, mutane su mutu, wanda bai yi rauni ba a ɗauke shi a tafi da shi daji. Za ka ji mutum ila ya fito daga Jigawa ko Kano ko Lagos ko ina zai je Sokoto, in ya bi wannan wurin Allah ya sa abin ya ritsa da shi, sai dai a buga ma yan uwan shi an ɗauke shi. Zuwan da na yi, kakkace wani wannan tafiyan da na yi, an tarbe, an yi hakan, wasu an kashe su gabana, aka ɗauke su zuwa asibiti na ƙaramar hukuma ta. Ga tanki da yaya da wa da ƙani ne, yan wanke jan tankin, an ɗauke yayan, ƙanin na ta kuka har safe. Mutanen gari suka ce kawai shawarar da za mu baka, tun da hawayen ka babu, ka tafi ka faɗi. Shi ma abin da ya sa ya tsira, mashinan da za su ɗauke su ba wuri. Aka ce shi ya dawo. To kaga wannan wani abu ne wanda ba maganar zargi, a'a, wasu tsiraru ne waɗanda yau muna zanne da kai, ila sai na ga ka je ka samu kuɗi, ina nan cikin talauci. Gobe ka je ka samu, gaban ma matakan tsaro kake bi ka wuce. To wanda Allah bai sa ya samu natsuwa ba, ko kuma Allah ya bai kiyaye shi ba misali ga irin wannan matsalar, sai ya sa talaucin da muke ciki yanzu zaka tashi ka ce kai bari ma in je in nema. Ai kamar wani ne da na je na magana akan cewa yanzu matsalar da muke fuskanta a Najeriya, ta'addancin nan, kana cikin wani matsala ta halin ya zan yi.
Iyalin kama ba su ci abinci ba, sai kawai kaga an kawo ma buhun shinkafa a gida, an kawo ma manja, an kawo ma man gyaɗa, magi, gishiri. Dare ya an cewa na hito mu ji. Kuma da daddaren nan da kuka tashi ta kun gaba da matakan tsaro, amma ba su ce muku komi ba. Kun wuce, kun je, kun dawo, kun yi abin da kuke, shikenan kai ma ka samu hanya.
Eh, ka zama mamba.
To kaga shikenan, da haka aka yi ta jan mutane, da haka aka yanzu ba ka ce To matan ma yanzu akwai waɗanda yanzu idan yanzu za a ce ka kira soja a kan su zo su taimaka muku, kafin su zo wata macen ma ce za ta kira 'yan ta'addan su ce kar ku zo, ga sojoji zuwa.
Har da mata. Saboda ana bata wani abu.
Saboda tana benefiting da wani abu. To duk ya kawo haka? Yau in na san in ne laifi za a ɗau hukunci. A'a, ni a shawarar da nake ba da ta matsalar a tsayi da wannan matsala shine, yau ni aka kama da laifi ko, to a yi min hukunci. A'a, magana in binciki wa ya daure ma gindi ko wane ne ya saka bata taso ba, in dai hukuncin za a yi.
Tabbata.
In an ce kashe mutane ne, ai an ce duk wanda ya kashe mumini haka nan shi ma a kashe shi ko? A'a, ce ta Alkur'ani ko ba haka ba? To ashe kawai matsalar magana in tsaya in dinga wani tuhumar ka ko makamantan haka, kai da na kama kana ta kashe mutane ba adadi. Saboda yanzu wannan kashe-kashen da jinin da ake ziddawa, shi kanshi Allah kaɗai ya san irin jarabawa da za mu fuskanta. Sai dai da yake shi Allah gafuru rahimun ne, zai iya yafe ma bayansa a lokacin da suka yi kuskure in suka nemi gafara. To amma tabbas in dai matsayi ne na a samu sulhu ko wani mataki na a samu natsuwa, to yau an kama ni na yi laifi, a ƙaddamar man da laifi na.
To amma a kwanakin baya wato Bello Turji ya tura da saƙon cewa yana buƙatar a zauna a yi sulhu, wanda a cikin kwanakin kuma ya sako mutane 52 kamar yadda manema labarai suka bayyana. Ya kake ganin shi maganan Bello Turji ga gwamnati?
Ito kin san ita wannan magana ta shi Bello Turji da ake ta yayatawa ake, ni abin da na ɗauka tuni in shi ɗan ta'adda ya hito ya ce ai sasanci, ɗayan biyun ne. Kuma more ma ɗan ta'adda lokacin da hito ya ce ai sasanci, a ce wahala ce ta sashe ya ce ai sasanci, ba wai tunanin ya tara dukiya ya sa ya ce ai sasanci ba. Ai sasanci kala biyu ne: in yi sasanci da kai a matsayin kila in ban yi sasancin nan ba to na san lokaci na yayi, to shine za a samu zaman lahiya da ni. Amma yau na ga na tara kuɗaɗen dukiyar mutane, sai na zo na ce ai sasanci, which means ina so in benefitin na rayuwata, in ji daɗin rayuwata kenan, tunda na tattara dukiyar ku kuna boko cikin hukuma.
Yanzu kura tsere da na bakin.
To yanzu a talakawan Zamfara ba za ka iya ƙirga adadin talakan da bai noma ba bana.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kaga wannan kenan. Ba za ka iya ƙirga talakan da ya yi noman amma bai cire ba. Sannan ba za ka iya ƙirga talakan da amfanin ya yi kafin ya yi sun je wani wurin ma da adda suke zuwa su sassara amfanin. To kaga wani abu ne wanda in ma wani dan ta'adda ya fito ya ce a yi sasanci, to kai ina ka gan shi ka ce ya ce a yi sasanci? To kenan kun san inda yake, ba kuma ku je kuka ɗauki mataki ba.
Eh, an ce takardu ne ya rubuta ya aika inda yake jin cewa wanda watakila koda a kan titi aka samu wani mai wucewa aka ce ga wannan takardun gidan sarki muke so a kai da fadar gwamnati, watakila a samu.
To yanzu misali kana da labarin ya yi maulidi?
Eh, na ji.
To yanzu kai ka san iya sakaci da taɓarɓarewa ya ƙare ga gwamnatin jihar Zamfara. Dan ta'adda ya haɗa ɗariƙa Izala ya ce sai sun yi maulidi, kuma aka yi aka tashi har ya quotation na ayoyi da sauransu. Kakka ce fa jahilai ne mutanen nan, ko ba haka Da ilimin su.
Da ilimin su.
To amma ni wani abu ne wanda in ka samu dama komi ajiwa za ka yi gefe. Ai ilimi daban, imani daban.
Eh, sosai.
Ai ba ilimi ba ne imani.
Ah, sosai.
To za ka aje komi don duniya sai ka neme ta. Yanzu kaga yanzu kamar da ake magana ya ce sasanci, to ta wace fuska yake neman sasanci? Sannan kakkamanta shi yanzu Allah kaɗai san dukiyar shi.
Shi Turjin.
A ƙananan ma wanda ba su kai shi ba sun tara dukiya balle shi. To ka auna shi yanzu ya yarda a yi sasanci, a cikin yaran shi sai an samu wanda shi kanshi yana shakkar shi. Ka san da haka? A yaran ka ma wanda kai training sai ka samu wanda kai kanka tsoron shi kake. To shi kuma bai da komi, kana ga zai da sasancin nan?
Ah.
Zai bijire.
To kaga amsar magana ka kenan.
To waɗannan zanga-zanga da ake ta yi, al'umma kamar ta gaji ne ta fito don ta nuna wato damuwarta cewa kamar tura ta kai bango. Da alama kwalliya za ta biya kuɗin sabulu ga irin wannan zanga-zangar da halin da ake ciki.
Ita zanga-zanga tana amfani ga shugaba wanda ke jin kukan al'ummar shi.
Kuma zanga-zanga ba irin wadda ake yi a jahilce ba, akwai ta lumana ai, ko ba haka ba?
Wannan ita ce suka yi waɗannan.
Ya ai ta suka yi, amma in tana amfani ga shugaban da ke jin kukan al'ummar shi da shugaban da kullum damuwar al'ummar shi ce, ka gane? To yanzu wannan abun ya fi ƙarfin a ce an tarbe su an kwashe su, don wannan mutane inda za su kwasu ga gwamnatin jihar Zamfara ta kai su wani wuri ta daure, za ta daure su. Bari in gaya A'a, haka take, ba ra'ayina na faɗi ma ba.
A ra'ayinka?
Abin da yasa na ce ma haka, ai waccan gwamnatin ma ta baya ai an mata.
An mata zanga-zanga.
An mata, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ai magana ce muke ta gaskiya da gaskiya nan, ko ba haka ba? An mata, an mata. Amma ni abin da nake so ka gane, gwamnatin bayan ni a ɗan sani na da ne, ban tunanin ta hito ta ce tana zargin wane ne ya kawo mata wannan matsalar ba. Kullum tunanin ta ya za ta yi ta kawo ƙarshen matsala, aka kuma kama kalubalantar shi shi ma, ka san da haka.
Haka ne.
Sannan kakkamanta sai da ya kai shi wannan gwamnan na baya wanda ya wuce bai magana ba, abin da yake cewa duk abin da za ku yi, aka ce yana tafiye-tafiye. To shi wannan kana da labarin ranar da aka yi wannan ta'addancin yana Nijar kallon kokowa ya kyautar miliyan 100? Misali nake maka. A jihar Eh?
Kallon kokuwa. Kallon
Kallon kokuwa ta ƙasa har ya kyautar miliyan kuɗi. To kai da jihar ka ba kwanciyar hankali, kaga kenan dukkan wajja ce ba fara ba, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To ni kuma duk a cikin matsalar jihar Zamfara ta gwamnati, babu wadda na fi kalubalanta irin wadda suke zargin wane ne yake yi, wane ne yake yi, wane ne yake yi. Saboda mu mun san matsayin zargi a musulunci, ko ba haka ba?
Sai kana da tabbas.
Kai kana da tabbas. To kai da aka ba shugabanta al'umma, yaushe za ka zanna yin zargin mutane ka kasa aikinka, kai da ka canci wannan damin akala?
Ba shakka.
In gwamnatin jihar Zamfara za ta tsaya ta yi nazari, kamata yanzu ta ce ai ita kowa nata ne. Saboda yau an waye gari Bafulatani bai zuwa gidan Bahaushe suna, ɗaurin aure ko mutuwa ko makamantan haka. Haka shi ma Bahaushe bai zuwa.
An
Wannan zumuncin ya yanke. Amma in akwai hikima ciki, a lokacin da kawo za ka nuna kowa naka ne, ba bangaranci.
Haka ne.
To amma tashin harko mutane kam abin da muka ɗauka a 'yan ta'addar jihar Zamfara kamar maciji ne ka koro ya shiga rami. Da ya shiga rami sai ka ɗauki dutse sai ka rufe ka wuce. In macijin nan ya yi buge-buge, dama bai rami ai, shi sai dai isko rami ya shiga, kowa ya san bai ramin kanshi.
Bai Rami da kansa.
To in ya gaji da buge-buge ba mutuwa zai yi wa? To haka matsalar jihar Zamfara take. To sai wani ya zo Sai ya ɗauke dutsen.
ya ɗauke.
Macijin nan da ke ciki ya wahala, zai fito a fusace, in ya samu duk wanda ya sama zai cije shi. To haka ta'addancin Zamfara ya zama. Lokacin da wannan gwamnatin ta ansa, duk wanda ke Zamfara, ko gwamnan ka tambaya, in dai zai faɗi tsakanin shi da Allah, mun samu sauƙi. Magana ta gaskiya, an samu sauƙi. An yo shi a baya, an yi, an yi, amma ɗan karnin nan shine na gaya ma har an kasance yabanya ta gona ta yi tsiri ta tashi, wasu ita suka yi amfani da ita, sakamakon babu wata matsala, ko akwai ta sai dai ba ka rasa ba. To da ya shiga, tashin farko abin da ya fara sai ya ce zai yi shaɗi. Ka san me ake kira shaɗi?
Shaɗi.
Aka sharo, ya tara Fulani, ya ba su ƙarfin gwiwa da masu gaskiya. Ba za mu ce dukkan su marasa gaskiya ba ne, kamar yadda mu kan Hausawa ai akwai ɓata gari. Ai in an ce su 'yan ta'adda ne, mu kuma ai akwai informers waɗanda su ke su remote na control yana hannunsu. Magana ta gaskiya kenan. To da ya tara su aka yi wannan biki, aka yi shagali, sai kuma aka buɗe gidan drama, aka zo aka buɗe gidan dambe. Kai da Allah ya ba kyautan mulki, ka saka mai da haka, kuma ka ce zaman lahiya kake nema. Magana ta gaskiya.
Eh, wai so aka yi kila a ɗauke hankalinsu zuwa ga wasanni da
Ai ɗauke hankali, wanda ya gane daɗin kuɗi, magana ka ɗauke mai hankali zuwa ganin wasa, kai ka san ba wannan magana ba ma ta ba.
ba kuma Bindiga a hannun.
Ɗaya kenan. Yanzu akwai inda ake taro za su ce wannan AK ɗin ta kora shanu ce yanzu. Akwai silba, akwai wacece, su sun yi kama saninta. Akwai yaran su yanzu in ya watse ma bindiga nan ya haɗa ta, kai kanka yadda ka san kana aikin ka na jarida haka yake ganin wannan aikin. To kaga abu ne wanda wannan gwamnati gaba ɗaya, ko ma akwai masu tunanin ciki, ko ma akwai masu nazarin ya za su yi, to duk ba su yi amfani da shi ba.
Honorable, babu lokaci sosai, na so mu shiga batun abin da ya shafi siyasa a wannan jam'iyyar ku ta APC. Matukun farko, ya kake hangen wannan zaɓe na 2023 zai shafi Zamfara A daidai wannan lokaci, a daidai lokacin da wato guguwar siyasar ta taso, Ga kuma guguwar ƙara ta'addancin mana ta'azzara.
Wannan gaskiya. To ka san magana gaskiya, ita jihar Zamfara wata jiha ce wadda in ta yunkura ta gano can tai, to can tai. Talakawan Zamfara na da wannan abu. Sannan duk wanda zai zanna yanzu a Zamfara ya ce ma talakawan Zamfara za su yi APC ko ba su APC, a'a, ni abin da ɗauka yanzu a Zamfara mutum suke yi, mutum suke yi. Saboda yanzu kaga tsohon gwamnan nan yanzu zai dira Sokoto, a ce zai sauka Sokoto a jirgi, in zai zo gidan shi wuni ake wuni, kuma har yanzu bai shiga Gusau ba tun da ya sauka. To kaga wani abu ne wanda da yau zai canza sheƙaƙi na ya koma wata jam'iyya, to jihar nan bin shi za su. Don duk wanda ya ce ma ba su da mutane ko kuma ba su bane, to wannan magana ce yake ta ra'ayin shi. Saboda wannan jama'an nashi talakawan da suka gano yanzu dama shi ne mai son nasu ƙasa yake.
Amma bari mu kalli jihar Zamfara nan da kyau. Akwai fa ɓangaren Yarima, akwai shi ɓangaren Yari ɗin da shi da wane ne suna Sanata Marafa. Yarima ma yana kamar yana tare da gwamna aka ce ai.
Eh, Yarima yana tare da gwamna.
To duk da haka dai kana ga tasirin?
Yanzu ba magana tsaro ba ce ba? Ni ma zan ma tambaya kamar yadda kai ma.
To bismillah.
Ko tun da kake ka taba jin Yarima ya hito ya magana akan matsalar tsaro?
Eh, lalle ban.
To ka gani, to yanzu dan jihar Zamfara, bari in gaya ma abin da ya sa Marafa ya tasiri a Zamfara. A lokacin da ana rigimar tsaro, ana haya haya, ba su shiri da gwamnan jihar Zamfara, ya hito ya yi magana akan matsalar Zamfara, tsaro, talaka na cikin ukuba a majalisa, yi kace kace da kwamishinan yan sanda da gwamna da mataimaki, duk ya gaigaya maganganu kansu akan ba su kyauta ba, ba su kula kan matsalar talaka. Su kuma talaka sai suka ji a duniya ba su da wanda suke so sai Marafa, dan ya faɗi abin da ke damun su, kuma haka take.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu ka gaya man Yarima ya taɓa hitowa ya ce Zamfara an yi abu kaza ko an yi abu kaza? Sannan kakkamanta shi kan shi Marafa yanzu ya koma ma tsohon gwamnan nan, don ya gano cewa kurakuran nan na tsohon gwamnan nan ko suna da yawa ba su kai na wannan ba. Tare suke, ba abin da ya raba su.
Duk da dai cewa gwamnan nan ta goma shi ce ga jam'iyyar APC, amma na ga alamun dai ku 'yan jam'iyyar APC ba ku ji daɗin dawowarsa ba.
A ni abin da nake so ka gane a nan, magana dawowar gwamna a APC, ni ko ga jikina. Don ni abin da na ɗauka, abin da yasa na ce ma ko ga jikina, ai siyasa mutane take yi, ba kujera ba. Kuma Zamfara ko mi za a yi, mu mun san waye mai mutanen nan, saboda kai ke bisa gwamna amma ni ke taimakon mutanen nan.
A'a. To.
To azumi ne muka yi sallah. Ka gaya ma kowa, tsohon gwamnan nan duk akwatin da ke Zamfara ba inda bai ba sa ba, ba inda bai kai hatsin shi ba da azumi, ba inda bai kai shinkafa ba, ba inda bai kai wake ba. Aka zo sallah ya raba kayan sallah, har ya ɗauki wasu ya ba gwamna, ya ce ya ba mutanen shi.
To.
Ka gaya ma kowa.
Kuma ya karɓa?
Bai karɓa ba, turowa aka an kafa mai ba. A to kuma to wanda ke bada abin shi, ai shi ake bi. To mu yanzu a Zamfara in ka hito ka ce kai wani ne, abin da za mu ce mu bari lokaci ya sai mu tabbatai. Amma yanzu ne mutane suka gano tsohon gwamnan nan haƙuri gare, sau da tun da kake duk abin da ake ka taba jin magana shi na ya wulaƙanta wani ko ya ci ma wani mutunci manyan nan? Ka san kauta ta state ɗin nan na Najeriya, babu gwamnan da aka yi ma abu irin wanda aka yi mashi, babu. Ka yi kamfen, ka gama, ka ci zaɓenka, a zo rantsuwa sauran kwana 5 a ce an shi kaf haf kansila. Akwai sanatotan mu wanda unopposed ne. In an ce ba a primary election ba, kamar sanata na zone dina bai da abokin hamayya, unopposed yake. Sanata Ikra Ali Bibis bai da wani abokin hamayya, shi kadai ne. A shekau shi kujera shi wannan halattattar kujera ce. Shi ma gwamnan Abdulaziz Yari bai da wani abokin primary election, shi ma kaga halattattar kujera ce. Kamar yadda shugaban kasa lokacin bai da wani abokin primary election, amma sai aka ce tun daga gwamna har zuwa kansulola duka an ba su. To kaga babu wanda aka taɓa wannan kuma ya ce ya yarda, ya karɓa, kaddara ce dama, Allah zai iya jaraba shi da mai kyau da mara kyau. Kuma har zuwa yanzu baka taɓa jin wani abu ya faru a jihar Zamfara wanda a ce shi ne ya to ya ce a yi shi ba. To yanzu kaga kamar an yi wata mutuwa lokacin ta wani dan majalisar jiha a jihar Zamfara a Bakura, aka zo za a sake zaɓe, za a yi by election. Sun ɗauki, akwai ɗan rep wanda ya ƙona akwati.
Ana ce mai palace, ƙona akwati suka yi, suke da mulki. To ƙarshe abokin takarar shi da ya ci aka hana mai, Allah ya anshi abin shi. Shi kuma wanda suka ɗaure magindin aka yi kaca-kaca suna PDP suka anshi kujerun da 'yan ta'adda, har wa'annan 'yan ta'addan sun yi amfani da su. Akwai wuraren da ana zaɓe haka za su shigo mutane da makamai su watsi.
Honorable, za mu so mu samu wani lokaci na daban da za ka dawo don mu faɗaɗa.
Kaga dawa kamar yadda ya faɗa, kafin ya fara tattauna wannan matsalar za a daɗe.
Kwarai da gaske, za mu iya wuni a nan kuma akwai sauran kalamai a bakinka, amma so nake dama mu kalli siyasar APC din baki ɗayanta ta ƙasa da ma yadda ake kallon ita 2023 ɗin.
Wannan gaskiya ne.
Da fatan idan muka gayyace ka a karo na biyu za ka amsa don
Amsa
Ba damuwa. Allah ba mu iko.
To amin amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin, amin.
Godiya.
Amin.
To jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye, da fatan kuna biye da mu a cikin wannan tattaunawa da muka yi, kuma iya abin da za mu iya kawowa kenan a daidai wannan lokaci tare da bakon namu. Za mu je shirinmu na gaba, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.